Da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu tattauna akan harkokin wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Yau dai ga mu a kamfanin Huzi Communication and Association CC.
Kawai su.
Huzi Communication and Associate.
Tattauna da CEO na kamfani. An kai daɗe gare ka, masu kallo da sauraro za su gabatar da suna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko suna na Huzaifa Ahmad Muhammad. Ni ne CEO Huzi Communication and Associate. Da inda kaji an ce Huzi Communication and Associate, ma'aikata ce wadda take koyar da gyaran waya da kwamfuta da CCTV da solar installation. Wannan ma'aikatar tana nan Beirut Road. Sannan kuma muna da ofishin da kawai shi gyaran waya muke yi. Idan wayar ki ta fashe ko wayar ka ta fashe, za ka iya kawo ta nan mu sa ma screen in screen ne, in kuma ɗaukewa ta gaba ɗaya da za mu yi ma wannan aikin gyaran. So ina da guri, ina da branches da yawa. Branches ina da su a Beirut Road, ina da wani branch ɗin ma a Zoo Road. Shi wannan na Zoo Road ɗin sai dai ban sa mai Huzi ba, sunan da nake kiran shi Mai Kwalla ICT, Mai Kwalla ICT, ƙarƙashin kana wuce gadan nan opposite Jaiz ko kuma jikin ginin Jaiz zan ce ma. To a nan branch ɗin yake.
Ranka ɗaya, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin kafuwar wannan kamfani, irin gwagwarmayar da aka sha.
To, tunda kin ce a taƙaice, sai dai in baki a taƙaice don gwagwarmayar da yawa. Kafin in zama CEO na Huzi Communication and Associate, na yi gwagwarmaya iri daban-daban. Gwagwarmayoyin da na yi su ne shine, tun ina sakandare na fara yin harka ta a Beirut Road, koyon gyaran waya. Abin da na fara kenan da farko, koyon gyaran waya a Beirut Road. Nan kuma ko wajen da nake koyon gyaran wayan wajen yayana ne, a nan na koyi gyaran waya, na koyi yadda ake duk wani abu na gyaran waya da yadda ake sai da part part, da yadda ake sai da part part na waya, wato screen, sensor da waye da waye. To wannan shi ne ɗan takaitaccen abin da zan iya baki, dan in na ce zan baki labarai da yawa akan abin da na koya, suna da yawa.
To, ga wanda yake so ya shiga wannan makaranta, shi wani procedure zai bi?
Procedure ta farko, duk inda ya tambayi address ɗinmu ko ya karɓi number mu, so insha Allah zai samu form ɗinmu. Muna sai da form ne ₦2,000, sai kuma registration. Registration ya danganta da wanne kake so. Muna da full time, muna da part time. So muna da watanni, muna da wata 6, muna da wata 3, ya danganta da wanda ka zaɓa. In fact, idan ma kai kana yin gyara, akwai abubuwan da baka iya bane kake so ka koya, to zaka iya zuwa wannan kamfani namu, Huzi Communication and Associate.
Ba lallai sai harkar kwamfuta ba, ko da harkokin waya ne?
Eh. Ko da harkokin waya ne muna yi.
To, wani irin
Shi wannan Huzi Communication and Associate mun yi affiliated da Kano State Polytechnic. Suna turo mana entrepreneur Kano State and Polytechnic ƙwarai kuwa.
To, ta fannin gudunmawa, na ƙoƙarin kuke na tallafawa matasa?
Dama babban dalilin da ya sa na buɗe wannan training center kenan. Na buɗe ta ne don in taimakawa matasa, sannan kuma in taimakawa gwamnati. Me nake nufi da in taimakawa gwamnati? Yanzu zaki, ina ji a lokacin da kika yi karatu, section ɗinku ina ji an yaye ku kun fi ku nawa? Ba za ki iya lissafa, maybe an yaye ku 200 iya wannan ku class part ɗinku kenan. Wani part ɗin za ki ga an yaye nawa, sai ki ga a shekara irin wayanda aka yaye suna da yawa. Wayanda kuma za su iya samun aikin gwamnati yan kaɗan ne a ciki. Sauran za ki ga sun zauna, wasu in an ci sa'a su ne za su ɗan tafi kasuwar, wasu kuma ba su ma da madogara, ba su ma san inda za su fara ba. Sun gama karatu sun koma gida a zaune. Wannan shi ake kema zaune gari banza, ba su da abin da za su iya yi. To ni kuma wannan masu zaune gari banzan su muke taimakawa wani lokacin, muga cewa mun ɗauke su daga wannan zaman sun shiga, su ma sun samu damar da za su dama a cikin mutane, su riƙe kansu, ba sai wani ya zo yana taimaka musu ba, ba sai sun zo suna jagaliyanci ba. Duk irin wannan abin su ma su taimaka wa kansu. Abin da muke so mu ga mun kenan. Shi yasa muka buɗe wannan Huzi Communication and Associate saboda maza da mata duka matasa.
Me yake kawo muku koma baya?
Abin da yake kawo mana koma baya, akwai challenges da yawa, especially kin san duk gurin da aka ce zaka tara mutane da yawa, to zaka tara mutane masu hali iri daban-daban, masu characters, different characters haka. Wato zaka samu maybe ka ajiye system lami lafiya, kana zuwa ka zo ka tara an fasa screen, an iri daban-daban irin wannan. Zaka zo ka ajiye wani abun, ka zo ka neme shi ka rasa. Duk wannan abun koma baya ne. Sannan kuma bayan wannan, duk lokacin da aka ce ka buɗe guri, ba wani ba gwamnati bacce take taimaka ma, kai kake riƙe da shi, to dole akwai challenges da yawa. To irin wannan challenges din akwai su.
Wane kira kake da shi ko shawara ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka da ma ɗalibanka da suke ciki da waɗanda suke sha'awar shiga?
Kira da zan musu shine, duk wanda ya zo wannan Huzi Communication and Associate, kamar yanzu kin san matasan mu, kiran da zan musu shine, duk lokacin da aka ce ka zo koyar abu, to sai ka yi haƙuri kuma kar kai gaggawa. Mafi yawan matasan mu akwai gaggawa.
Gaggawa da nake nufi shine, yanzu zaka kawo yaro ka ce ya koyi abu, idan ya zo ya fara koya, yana ganin maybe kana samun 1,000, to sai ya ce shi ma ai sai ya yi yanda zai ga kana samun 1,000 nan. Amma idan ya yi haƙuri, kana samun 1,000, ba mamaki shi kuma duk lokacin da ya taso sai ya samu fiye da wannan abun da kake samu, 5,000 kullum, sama da haka, ya danganta. To amma matasan mu akwai gaggawa. Wannan gaggawa ita take sa su har su ɗauki abin da ba nasu ba, su ce lallai maybe sun ga kana hawa keke, su ce su kuma sai sun hau mashin. To dai irin wannan abun shi yake janyo abu da yawa ga matasa.
To, wanda ya kalli program yana so ya mu'amala da wannan kamfani da makaranta gaba ɗaya. Za mu so mu ƙara jin adres kamar yadda ka faɗa a baya. Da ba kuma
Kuma tsarin time ɗin karatun, wace ranar ko ake da yanayi?
To, duk wanda yake so ya san inda wannan makarantar take, wannan makarantar tana nan Beirut Road, number 32 Beirut Road, Rabi'atu Plaza. In ma baka gane ba, duk inda ka ce a nuna ma Huzi Communication and Associate, to duk a nan gurin an sani. Idan kuma nan ma baka gane ba, za ka iya tambaya ka ce a nuna ma wajen da gini ya rushe a Beirut Road. Duk inda aka nuna ma nan gurin akwai pavilion, kana tambaya a nuna ma shagon Huzaifa, to za a nuna ma har makarantar. Wannan shine adireshin makarantar. Sai number wayar da za a iya samun wannan makaranta: 080 67 29 9080. Zan maimaita: 080 67 29 9080.
Kamar kuma yadda ka faɗa kuna ɗiban ɗalibai, kamar wani matakin kuke?
To, ɗalibanmu da muke ɗauka, in dai yaro ko yarinya za ta gane abin da ake koyarwa, ba mu da shekaru. In dai ɗan shekara 10 ma, in dai za ka gane abin da ake koyarwa, kana ganewa, kana fahimta, shikenan za mu ɗauke ka. Sannan kuma idan ka kai shekara 85, in dai za ka koya, za ka gane abin da muke yi, kowa, the door is opened.
Fatan alkhairi.
Ranakun karatu?
Ranar, to, kamar yadda na faɗa, muna da section ne guda biyu: muna da part time, muna da full time.
Akwai part
Shi in muka ce part time, wato kamar irin na ƙarshen mako kenan zamu ce ko mene, Juma'a bayan masallaci, sai Asabar, Lahadi. Su kuma wannan Asabar, Lahadi ana yin su ne, ana farawa ne daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 2:30. Sai shi kuma full time. Shi kuma full time shi ma ana fara shi ne Litinin zuwa Friday. Friday din za ta kasance kamar general studies ne, da yan part time da yan full time za su haɗu gaba ɗaya a koya musu, wato a koya musu a lokaci guda bayan masallaci kenan wannan time. Sai kuma remaining days din na full time ana yin shi ne ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 2:30 shi ma na kunnen sauran satin kwanakin.
Sannan aikace-aikacen kamfani gaba ɗaya?
Aikace aikacen kamfani muna yin shi ne 7 days 12 hours.
Ba wai kuna gyaran waya kuna kaza, kuna kaza, kuna
Yawwa, eh. To, aikace aikacen da muke kamar gyaran waya, muna gyaran waya, muna gyaran kwamfuta, muna gyaran tabs, muna gyaran duk wani inda abu inda ya danganci electronics, muna gyara su. Wayannan abubuwan kamar wanda suke portable, wanda zaka iya ɗaukan su ka tafi da su, inda zaka iya ɗauka kamar waya, agogo da dai sauransu, har Bluetooth, duka muna gyara waɗannan abubuwan a nan Huzi Communication and Associate. Zan so mu je gurin da muke gyarawa ku gani.
Na kuna installing ɗin waya?
CCTV.
CCTV da
Har CCTV installation muna koyarwa shi ma haka, da kuma solar installation, duk wannan muna koyarwa a nan Huzi Communication and Associate. In fact, har da tailoring muna koyarwa. Tailoring a ɗaya branch ɗinmu muna koyar da tailoring.
Za mu a kamar ɗayan branch ɗin?
Ɗaya branch ɗinmu kuma muna kiransa ICU, Mai Kwalla Training Center shi ma, wato ICU. Shi wannan kawai mun ɗauke shi ne kamar ɓangaren da muke koyar da duk wani designs da kuma irin abubuwa da yawa dai haka wanda ya shafi kamar amfani da kwamfuta da dai sauransu, ICT dai. Duk wannan abu muna koyar da su a nan Mai Kwalla, nan Zoo Road. Abubuwan da muke koyarwa kenan.